Allah sai kai ko biyu ko ne kuka san zuciyarka. Yanzu zuciyarka duk duniyan nan ba wanda ya san abin da ke cikin zuciyarka sai Allah shi kadai, daga shi sai kai. Allahu akbar. Ba na uku. Yanzu mutum da ya shiga guri da shirin aikata mummunan abu, amma mutane za su tarbe shi a matsayin mutumin kirki. Ba ana yin haka ba? Ya shigo sata, ɓarawo ne, amma kuma sai ku ba shi gurin zama. Saboda mai ba ku san zuciyar shi ba. Da kun san abin da ke zuciyarsa, sata ya shigo da niyya, ba ba shi gurin zama? Kaga ba za a ba shi ba. To shi Allah ya san me ya shigo yi, shi mutumin ya san me ya shigo yi. Shi sa haramun ne ka fassara zuciyar mutum, ka ce masa na san abin da kake nufi. Haramun ne. Wanda wannan kuskure kuma muna yin sa da yawa, ko kuwa ne? Muna yin sa da yawa. Ai na san abin da kake nufi. A haramun ne. Ai na san abin da kike nufi. A'a, tambaya za ka yi, me kake nufi? Sai ka tsaya ka ji. Shi ne san zuciyarsa, shi san me yake nufi, shi zai baka ansa. Amma ka ce da mutum na san me kake nufi, to ka saba ma Allah, ka shigo da na uku kenan. Allah shi ya san abin da mutum yake nufi, shi mutumin shi ya san me yake nufi, amma babu na uku. Idan ɗan adam ya aikata maka wani abu, to ban gane ba me kake nufi, ban gane ba me kike nufi. Ana ganewa? Shi sa yanzu a musulunci tsakanin mace da miji, idan namiji shi da matarsa tafi gidanku, dole a neme shi a ce me yake nufi. Eh? Don bai sai ya sake ta ba, ya ce ta tafi gidansu. Dole ba wanda ya sa ya fassara abin da yake nufi, sai an nemo shi. Ta dawo gida ta ce ka ce ta tafi gidansu, me kake nufi? Abin da ya faɗa da shi za a aiki. In ya ce yana nufin ta dame shi da fitina, ta zo gida, shi ma yana nan zuwa, a zo a tattauna, da shi za a aiki. In ya ce yana nufin ta je gida ya sake ta, da shi za a aiki. Ana ganewa? Saboda haka wannan kuskure ana yin sa da yawa. Saboda haka Allah Maɗaukaki ya ce balil insanu ala nafsihi basira, mutum ya san kanshi. Yanzu kai idan mutumin kirki ne, ka san kanka ai. Idan kai ba mutumin kirki ba ne, da Allah ka san kanka ko baka sani ba? Don an zana ta yabonka, ana ahsanul hasinina ko musinina, kai ka fi kowa kyautatawa, kai ka fi kowa kirki, eh, kai ka fi kowa kirki. Idan kana da kirkin ai ka sani, idan baka da kirki ai ka sani. Idan ka yi domin Allah ka sani, an baka yi domin Allah ba ka sani. Yanzu shi mutum ka bashi, ka ɗauki sadaka ka bashi, zai ce Allah saka da alheri. Ƙarshen da kai ka san kanka, saboda Allah kai ko ba saboda Allah kai ba. Wanda aka tayiwu ka yi ne domin kai ma kana neman wani abu, ka kawo shi na matsayin cin hanci, ka ba da abun ne domin za ka zo ka nemi wani abu daga baya. Ka je ka samu mutane suna neman aikin masallaci, gyaran masallaci, sai ka zo ka ce na ɗauki aikin gyaran masallacin nan, a ce Allahu Akbar, ka turo a gyara masallaci. Amma kai manufarka kana so za ka tsaya takara.
Kaga su sun ɗauka domin Allah kai ko? Alhalin kai kayi ne domin ka zo kai kamfen da masallacin. Jama'a, za mu fito takara fa, muna son a goya mana baya. To kaga sai a fara ce, ah, to mutumin da ya gyara masallaci me zai sa ba a goya mishi baya ba? Kaga wannan shi sa Allah madaukake ya ce an kai abu idan ba don shi ba, an ba saboda shi kai ba zai baka lada ba. Da wa ake yi? Da mutane ko da wanda ya yi? Da wanda ya yi. Wani insanu ala nafsihi basira. Bai shafe ku ba. Da shi mutumin kawai Allah yake magana, saboda shi ne da ya yi ya san cewa saboda waye. Amma ku ba za ku ce kun san zuciyarsa, ai mun san ba saboda Allah ya yi ba. Ayya, kun yi kuskure, kun yi kuskure. Na san ba saboda Allah ya yi ba, ka saba ma Allah, ka yi istighfari. Ka ce ka san abin da ke zuciyar wani kenan. Saboda aka gyara wannan kuskure ɗin, babu wanda ya san abin da ke cikin zuciyar wani. Ina ganin za mu tsaya a nan, sai mu tashi gobe insha Allah akan batun wahayi da ake ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato na Alƙur'ani da yadda zai karanta Alƙur'ani. Muna fatan Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka karanta. Dan ƙarin bayani shine akan wannan magana ta ƙarshe, cewa mu daina cewa mun san abin da ke zuciyar wani. Ba wanda ya san abin da ke zuciyar wani daga Allah sai shi mai zuciyar. Abin da shari'a ta yadda shi ne ka ringa tambaya ne ana baka bayani. Mutum ya wani abu ko ya faɗi wani abu, ka ce me kake nufi, ka bari shi ya gaya maka abin da yake nufi. Matarka ce, maƙocinka ne, a abokin saɓaninka ne, wane ne? Kar ka wuce gaba ka ce ka san abin da yake nufi. Shi za ka dawo ka tambaya. Shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce idan musulmi ya gaya maka magana ka yadda. Musulmi ne ba munafiki ba, to zai gaya maka abin da yake nufi. Kai kar ka wuce gaba ka ce na san abin da kake nufi. A'a, ka bari shi ya maka bayani da bakinsa, ya maka bayani da kansa me kake nufi. Ya ce eh, ni abin da nake nufi gashi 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 gashi. To wannan shine. To muna fatan Allah maɗaukaki ya sa mu dace. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.